الدين عند الله الإسلام. To, jama'a, babu wani addinin Allah in ba Musulunci ba. Ko kuma in ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato jama'a, gaskiya abubuwan da ke faruwa a yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mu da muke ganin a Turai ma muke ko, wallahi sai muka ga cewa ko, wallahi mutanenmu, mu mutanenmu baƙaƙe, especially 'yan Najeriya, azzaluman mutane ne. Babu brother love. Wani irin rayuwa ce wannan? Azzaluman kai, da talakawan, da su masu kuɗin, da su 'yan kasuwan, da masu gwamnatin, da waye da sauransu, gabaki ɗaya duka azzalumai ne. Ka duba don girman Allah, ka duba ka ga wace irin rayuwa da muke ciki. Babu taimakekeniya, babu brother love, babu san ɗan uwa. Wani irin rayuwa ce wannan? Kowa kanshi ya sani, kowa kanshi ya sani. Ina za mu je da wannan rayuwar saboda Allah da Annabi? Ina za mu je da wannan rayuwar? Wannan wace irin rayuwa ce? Ina za mu je da wannan rayuwar? Kullum sai dai a yi ta faɗa shugabanni, shugabanni. Mu ma idan ka duba, wallahi muna da problem a junanmu ma. Za ka gani kana da wani, Allah ya rufa ma asiri, wallahi wani ɗan uwanka ne ma baya son ci gabanka. Baƙin ciki, hassada, babu son ƴan uwa, kowa komi babu son ƴan uwa, babu son ƴan uwantaka, babu son Musulunci. Wani irin rayuwa ce wannan? Wace irin rayuwa ce wannan, bayan Manzon Allah ya nuna mana cewa mu so junanmu? Ba za ka taɓa zama mai imani ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. To in ka duba cewa yanzu yawancin mutane, yawancin al'umma, yanzu ka duba ka gani, Turawa ne ga su nan, wallahi abin yana ban mamaki, suna da son junansu, suna da taimakekeniya akan junansu. Amma mu me yake damun mu? Wace irin rayuwa muke ciki? Saboda girman Allah, wace irin rayuwa muke ciki? Wannan rayuwar da muke ciki ko, wallahi in dai a haka za mu tafi ko, to wallahi sunan al'ummanmu sorry. Sunan al'ummanmu sorry, sorry sunan al'ummanmu. Haka rayuwa saboda Allah za ta ringa tafiya? Fi sabilillah, haka rayuwa za ta tafi? Babu tausayawa juna, babu son juna. Ka duba ka gani fa, duka wannan taimakon da aka kawo wa jihar Kano, ina suke? Har yanzu motocin da Buhari ya bayar, wallahi tallahi har yanzu suna ina? Ya kamata shugaban ƙasa ni ka ji wannan lamari, ka yi magana akan wannan abubuwan na taimakon nan, motocin da aka aiko da za a ba talakawa, ina suke? Ina suke? Babu su, ina suke? Ya kamata a yi magana, ya kamata mutane ku fito ku yi magana, ku faɗa mutane gaskiya akan cewa ku wannan tallafin da ake bayarwa bai zo gare ku ba. Ka gani? Saboda haka akwai babban matsala, babban matsala a wannan ƙasar tamu Najeriya. Wallahi jama'a, mu tashi da addu'a. Babu san juna, babu san juna, babu san soyayya tsakaninka da ɗan uwanka, babu. Menene ya kawo haka? San abun duniya, san duniya. Zukatanmu duk sun ɓaci da baƙin ciki da hassada, wa iyazu billah. Wai saboda me? Kai ka ga ɗan uwanka yana da shi, kai baka da shi. Sa yawanci ba taimakekeniya, babu son juna, babu tausaya juna. Wace irin rayuwa muke ciki saboda Allah? Wace irin rayuwa ce wannan? Gaskiya wannan rayuwa ba rayuwa ba ce. Ya kamata jama'a mu tashi, mu farga, mu hankalta. Mu da muka Ƙasashe muka gani irin yanayin yadda suke rayuwa, wallahi abin sai ya baka mamaki. Kuma wallahi a arziki ga baki ɗaya mun fi su 100%. Oh, Parno, come? Tutto bene? Wallahi akwai matsala a rayuwar nan. Gaskiya jama'a, mu tashi mu ji tunani, mu san me muke ciki. Wallahi azimu, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.